Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, mutum ne an fara Ramadan da shi bai yi ko ɗaya ba sakamakon rashin lafiya. To malam, har Allah ya yi masa rasuwa a yanzu, za a rama mishi ne ko a'a? To Allah ta'ala ya ji kansa ya yafe masa. Kuma duk da ba a kira sunansa ba, muna ta'aziyya ga 'yan uwansa kamar yadda shari'a ta karantar da mu: inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya yafe masa. Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Abun da ya shafi mara lafiya da ya rasu ana bin sa bashin azumi na Ramadan, babu kokonto, magana mafi inganci na malamai shine za a biya masa. Shin biyan nan azumi za a yi ko kuma ciyarwa? Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi fahimtarsa cewa ciyarwa za a yi, amma jumhur na malamai sun tafi akan azumin za a rama masa. Mu duba littafin Aunul Ma'bud a mujalladi na 7, namba na 26, ya kawo hadisi na Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 1752, wanda manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa: "Man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu." Dukkan wani wanda ya rasu ana bin sa bashin azumi, to waliyansa za su rama masa. Sama anhu waliyuhu, waliyinsa zai masa azumi. Ɗa yana iya biya masa bashi, babansa yana iya yi da makamantansu. Kula ga wannan, a magana mafi inganci ana iya yi masa azumi, saboda hadisin ya ce sama anhu waliyuhu. Tare da shi fahimtar Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai da ɗalibansa irin Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid, waɗannan guda biyu suna fahimtar ana masa azumi na annazir ne, na bakance. In na Ramadan ne sai a ciyar. Amma kula da wannan hadisi da kuma adadin malaman da suke da fahimtar cewa za a rama masa azumin ne, hujjar tana da ƙarfi. Wannan kuma baya kora cewa akwai dalilin ana iya ciyarwa ba za a iya azumin ba, saboda aljamu aula min at-tarjih. In azumin ba zai yi ba, to ana iya ciyarwa. Wallahu ta'ala a'lam.